A daidai wannan lokaci mutane da dama suna da korafi akan ki, Fati Muhammad, sakamakon wancan abin da ya faru tsakanin Rarara da Davido. Ke kuma kin fito kin yi bidiyo akan cewa kina danganta masu addinin Kirista da cewa arnaku kaza kaza, kin danganta abin da musulunci. So mutane da dama sun ga laifinki, kuma mutane da yawa gaskiya sun ce bai dace abin da kika yi ba, bai kamata ki zo ki danganta abin da addini ba, har kirkira da sunan wasu arnaku da sauransu. So mutane da dama akwai korafi ta ko ina, mutane sun ga laifinki. A cikin ma akwai wadda na ga ta yi magana akan cewa ke arnakun da kike kira ai sun miki rana, wanda wai su ne sanadiyar tafiyar ki ƙasar Ingila, kika je tafi tallan me ma tallan menene, kwaroron roba ne ko menene, kika samu kuɗaɗen da har yanzu baki ƙara samun irinsu ba, damar da kika samu ne ko menene. So kun ga irin wannan abu a daidai wannan lokacin da mu ƙasar mu muke ta fighting akan cewa musulmai da Kirista ku zo mu haɗa kai. Ba mu da wani waje da ya wuce Najeriya, ba mu da wani waje da ya wuce Najeriya. Duk inda zaka je wulakanci za ka gani, ka tafi wata ƙasa ka gani da za a wulaƙanta ka. So ya kamata kamar yadda mu ma muke kiran cewa a zo a haɗa kai, so ya kamata ku ma ku zama irin wannan abu. Siyasa ce, duk wanda ya ga zai siyasa, ka je ka zaɓi wanda zaka zaɓa. A daidai wannan lokacin ai mutum baya buƙata, kai ba mahaukaci ba ne ba, ba sai an ce ma ga mutumin da ya kamata ka zaɓa ba. Amma mutum ya ga ga wanda zai zaɓa, kuɗi ya zaɓa, to ka zaɓi kuɗi, kuɗin kuma za ka zo ba su ma rana ba. Wannan shine kawai, wannan shine magana gaskiya kenan.
Kar ku manta, Davido kafiri ne ƙedari. Ya kamata duk abin da mutane za su yi, ku duba cewar wannan dan uwanku ne daga arewa kuma musulmi. Sannan kuma
Mama fa, maganar Allah, maganar gaskiya ko duk cikin kalaman da kika yi babu gaskiya ko ɗaya. Yawwa. Da girmanki da shekarunki, kawai ki riƙe girmanki, ki riƙe mutunci, ki riƙe shekarunki. Saboda abin da ke faruwa tsakanin Davido da Rarara ba abin da ya kama maganan kafirci ciki, babu wani abin da ya kama maganan addini cikinta. Yawwa. Menene zaki zo kina wata kalma har kina cewa wai ai Davido din kafiri ne? Kafiri a ina? Ke musulma ce. Davido yana da addini. Ahlul kitab muke a wurin shi. Ba wannan ma ba shine matsala a wurin ku, wannan ma ba shine matsala na ba. Abin da ke faruwa ba abin da ya kawo maganan addini cikin ta. So idan zaki fito ki faɗakarwarki, ki fito ki faɗakarwarki. Ki daina kawo mana maganar addini kina ƙoƙarin manipulating din mutane. Babu yara. Idan mu ya riga ya buɗe, mun waye, an daina amfani da addini ana manipulating ɗinmu. Da yawa daga cikinmu. Na ji daɗi da na je comment section, da yawa daga cikin musulmai babu wanda ya supporting ɗin kalamanki ko ɗaya, saboda ba a taɓa kama naki ba, saboda ba a taɓa ɗauka naki an kashe ba, bai taɓa faruwa da na kusa da ke ba. Shi yasa kika fito kina nuna ma duniya baki san zafin shi ba.
A ga wata dama da zaka samu jarin ₦800,000 kyauta ba tare da ka sa ko sisi ba. Kai, har ₦3 miliyan zaka samu a cikin wannan project din. Abin da ake buƙata ka yi ba wani abu ba ne ba. Me ake buƙata ka yi? Ana buƙata ka danna liking so ɗaya, kamar yadda kake liking a Facebook na hotunan mutane, to shi ma wannan haka ake so. Amma kun ga wannan shi bambancin shi, wannan bishiyar ko zaka je ka latsa sau ɗaya, shikenan. Sai kuma gobe kamar yanzu ka dawo ka zo ka danna, shikenan. So zan nuna maka yadda za ka yi abin, ba wani wahala ko ba a buƙata ka sa kuɗi. Farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka rubuta wannan abun, wannan sunan Berry Chat Network. Kamar yadda ka ga WhatsApp, shi ma haka ake yin chatting a cikin shi. Bayan ka yi downloading, zai nuna maka wannan rubutun a ƙasa, ga yana a rubuta OK, sai ka danna OK a screenshot na ɗaya kenan. Screenshot na biyu kuma zai ce maka ka danna allowed, sai ka danna allowed. A screenshot na uku kuma zai ce maka continue with Google, sai ka danna continue with Google. Screenshot na huɗu zai ce ka sa email ɗinka, sai ka sa email. Screenshot na kuma na biyar zai ce maka agree, sai ka danna agree. Sai screenshot na shida zai ce ka rubuta sunanka, asalin sunanka da na babanka, sai ka rubuta sunanka da na babanka yadda yake rubuta a cikin ID card ɗinka, domin akwai KYC. Sai screenshot na bakwai zai ce mene? Zai ce maka ka sa username, ma'ana sunan banza. Kamar in sunanka Jamilu ne, ila ana ce maka jboy 1 ko 2, sai ka sa suna haɗe da number. Idan kaga sunan bai bata, wani ya riga ka sa wannan lamba, sai ka canza wani sunan. So sunan banza, kamar da za gani na sa Chizo 12, kun gane? To kai ma haka zaka sa. Sai screenshot na takwas za a ce ka danna agree, sai a can sama za ka sa all agree, a ƙasa ka danna agree. Sai na ƙarshe za a ce ka danna ka sa sunan wanda ya gayyace kai, ka rubuta wannan sunan Chizo 12. Cizo 12 za ka rubuta, C din farko babba. Amma fa idan ka san cewa ba za ka ringa danna wannan bishiyar kullum kullum ba, to kaka buɗe da suna naka, nemi sunan wani ka sa, domin za su tunanin ko na je na gayyaci kaina da kaina ne. So wannan shine. In dai baka danna ba za ka wannan ba. Coins ne ake tara. Wannan coins din zan nuna maka yadda za ka mai da wannan coins din zuwa kuɗi. Za ka mai da shi zuwa dala, daga dala kuma mai nuna mana za ka mai da shi naira ko sefa. So wannan shine abin da za ka yi. Sai bishiyar nan za ka danna ta kullum. Sai nan wajen box ɗin nan, ɗan akwatin nan, kullum za ka sun nuna maka ka zo ka danna kai boosting account ɗinka, za su baka ɗan tallaka kaɗan ka kalla, za su baka coins.
Abin da za ka yi kenan. A ƙasa wajen ruwa ɗin ne shi ma ka shiga wajen, za su baka in kana aiki ko kana tafiya, za ga ya tara ma lambobi. Lambobin nan za su ce ka kalli talla a baka coins. Wannan shine kawai abin da za ka yi. Gobe 22 ga wannan watan na June 2026 za a fara KYC. Kowa sai ya zama ready, ka ɗauko ID card ɗinka a zo a fara. Mu je zuwa Interlink, sun ba kowa slot na KYC. Dan Allah, idan ka san wanda yake mining na Interlink, ka gaya mai cewa fa ya je ya KYC. Kar a zo a shiga kasuwa ba a bashi dama ya sai da coins ɗin shi ba, ya ga ana cire daloli ya zo ya ga laifina. Ka je kai KYC, ka je ka duba, ka je YouTube ka rubuta yadda ake KYC na Interlink a YouTube, za ga bidiyo sai ka kalla ka yi.